Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanya ɗin ku maganta ta wadda za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. A wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙuraje. Ƙuraje ne ake fama da shi ko tabo ne, ga hanyar da mutum zai iya amfani da ita ya magance wannan matsala ɗin a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. A gida ba tare da ya sha wata wahala ba zai magance wannan matsala ɗin in dai yana amfani da ita. Ƙuraje, ƙuraje, ƙuraje da tabo, da ƙuraje da tabo, duk Allah ya yarda mutum zai yi amfani da wannan hanyar ya magance matsalar ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙuraje, za su nemi garin raihan, raihan basil leaf powder, basil leaf powder, garin raihan, sai a samu kuma man kwakwa. Idan aka samu man kwakwa kamar wannan ƙaramar kwalbar, sai a samu garin raihan cokalin shan shayi rabin shi, sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki sai a jijjiga shi, a jijjiga shi sosai, ya jijjiga za a iya ɗan bar shi ya ɗan yi awowi ko ya ɗan yi kwana. Sai mutum ya zo sai yana shafawa a duk inda ƙurajen nan suke. Mutum zai iya shafawa awa 2 kafin ya shiga wanka ko kuma da daddare idan zai kwanta bacci. Ya shashshafa, ya shashshafa ya bar shi. In ya shashshafa sai ya bar shi, aƙalla sai ya yi wannan lokacin da muka faɗa sai mutum ya wanke. In dai mutum zai ke sawa kullum kullum kullum, tunda in an baka magani kamata ya ka daure ka gwada shi daga kwana 3, sati, sati 2, yanda za ka gane kyan maganin. So in dai mutum yana yi zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.